Yara yara.
Iye iye.
Kuna son jin labari?
Eh.
To ku zauna, gata nan gata nan ku.
Ta zo mu ji ta.
Wannan labarin wani ne wai shi Baban Salihu da iyalansa. Baban Salihu yana da 'ya'ya biyu, Salihu da Binta. A gidan da shi da matarsa da 'ya'yan su biyu da kuma wata anti suke zaune. Antin sunanta Ummi. Bari mu fara daga lokacin da Baba Salihu ya dawo daga wajen aiki.
Malam, barka da asuba.
Yawa, barka dai.
Wai, me suke bayarwa anan ne?
Wallahi abin nan raga suke bayarwa.
Raga kuma?
Eh, ƙwarai kuwa.
To wace irin raga ce wannan?
To, banda abin kamalan, ni ma wallahi ban sani ba, haka dai na ji ana cewa raga, sai ka ƙara saka tambaye su. Sa iya maka bayani.
To bari mu je. Mallam, barkan ku dai.
Yau barka dai.
Sannan ku.
Barka dai.
Wai, da Allah an ce mu wai ana raba raga ne a nan.
To, raga kuma malam?
Wata sabuwa.
Haka kuke kiran shi?
To ani ma ban san ko menene ba, ni wallahi da an dai ce mun raga.
Dan Allah ki ji. Ki ji fa dan Allah karambani na dan adam. Wai kai fi sabilillahi baka ma san amfanin abu ba. Saboda san banza na al'ummar mu na yanzu. Wai kawai kaga ana raba abu sai ka zo.
Malam, ni fa Ni fa ba da kai nake ba fa, ka samun baki.
Banza ta faɗi ka zo karɓa. To sai ka yi da ni wannan irin kwaɓan da kai baka san amfanin abu ba kawai ka zo karɓa.
Kun ga ku yi haƙuri.
Eh to, tunda ka yi amfani da bakin ka bata kasuwanci wani, ba dole ka faɗi haka ba.
Ya haƙuri malam.
To shikenan. Tunda dai ka mai da abin haka.
Bai zama haka ba. Ku yi haƙuri. Ya haƙuri malam kara.
Ni ban je bakin kasuwa na kawai.
Kai je ka tunda ka samu naka.
Yawwa.
Malam ya haƙuri.
Hajiya, wai menene ma kuke rabawa?
Wannan gidan sauro muke rabawa, ba raga ba.
To.
Gidan sauro muke rabawa wanda yake ɗauke da maganin ƙwari a ciki.
Na'am. To yanzu idan kuka raba, in mutum je gida kawai sai ya nannaɗe jikinsa da ita ya kwanta?
A'a, ba haka zai yi ba. Idan ya je zai ɗaura a kusurwa huɗu a daidai inda shimfiɗansa take.
Eh. To.
Ya tabbata da ya rufe shi, ya zagaye shimfiɗansa da shi saboda kada sauro ya samu daman shiga.
To idan kuma sauran ya riga ka ya shiga, ka zo ka same shi a ciki fa?
Ai sauron yana shiga zai mutu.
Up, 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 up. To haka abin yake?
Kwarai da gaske.
To yanzu kawai ina ɗauka ina zuwa kawai sai in kakkafa kawai in shige ciki kenan in kwanta.
A'a, kafin ka kafa, ka tabbata da idan ka je gida, ka shanya shi a inuwa, ka bar shi ya yi awa 24 sannan ka yi amfani da shi.
To zan iya barin sa ma yayi sati ma kawai a taƙaice.
A'a, ba a buƙata ya sati, illa kwana ɗaya ake buƙata.
To.
Daga nan kuma sai ka ci gaba da amfani da abinka.
Ah, to in dai haka ne nima ina so dan Allah a ban guda ɗaya.
Gashi nan zan baka, amma fa ka tabbata da ka shanya shi.
Insha Allahu.
In ba haka ba, maganin da ke cikin ragan zai iya maka illa.
Ah, ai in Allah ya yarda.
Sai ka tabbata da ka shanya wannan gidan sauran.
Insha Allahu.
Ta, na gode.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa, baba.
Yawwa, yawwa, ina mamanku take?
Tana ciki.
Ku kira min ita. Yawwa, riƙe nan ku je a shanya shi a inuwa inda rana ba za ta taɓa ba.
To mai gida.
Yawwa, yayi daidai.
To a cikin wani ɗaki za mu sa shi kenan?
Wannan wace irin tambaya ce kuma?
A cikin ɗakin yara za a shanya shi mana.
Ke kuma Ummi, waye kasa da ke? Ko an tambaye ki?
Allah ya baka haƙuri.
Mutum ya sayi abu da kuɗinsa kuma sai an gaya masa ga yadda zai yi da shi? Ko mota na saya yanzu za a ce min ga inda zan ajiye ta? In daga dama ai nan za in cikin ɗaki za ta shiga sai in sa kayata. Haba.
To kana nufin a ɗakin mu za mu sanya shi kenan?
Amma fa yara su ne ya kamata fa a kare su, saboda su ne suke saurin yin rashin lafiya.
Yan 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 yan, sai ka ce an tambaye ta. Ni da na je na zo da shi ba ni ya kamata in yi gwajin ba? In na gwada na ga ya ta dace a ƙaro, in bai dace ba in rabu da shi. Ai haka ne ko? Don haka a cikin ɗaki na za a sa.
Baba, ɗakin mu fa.
Ke?
To Bintu, banda abinki guda ɗaya babanki ya siyo fa.
Amma baban Salihu, ni kam in tambaye ka. Wannan gidan sauran siyan shi kai koko kyauta aka ɗauka aka baka?
Waku ba na gaya mu duk san nake magana da matata da yayana kada ku ƙara samun baki ba? Eh?
Amma baban Salihu, da gaske ne wannan gidan sauran kyauta aka baka ko siya kai?
To idan ma kyauta aka bani ko sai na yi, Ina ruwanku? Eh?
Ba haka bane, ka yi haƙuri.
To wai ku ba sauke ku kalubalanci iko na bane a cikin gidan?
Shin yanzu dai duk akan gidan sauron ake samun wannan matsalan? To ka yi haƙuri, za mu rataye shi a ɗakinka.
A'a, ku je ku rataye shi a kasuwa ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina likita yake? Likita, dan Allah ka taimaka mana yaran mu. Inna lillahi wa Wallahi yaran mu ne ba su da lafiya.
Yaya, me ya faru ne?
Wallahi sun fi kwana 2 suna ta fama da rashin lafiya. Muna ta basu magani a gida, amma ciwon kullun karuwa yake yi. Yanzu ma wallahi muka tashi yarinyar na koranta sun cije, sai da muka samu ta cokali a baki. Shi da muka garzo da ita asibiti.
To malama, ku tsaya a nan, zan shigar da yaran emergency yanzu.
To.
Dan Allah, ai mana magana da likitan da a taimaka a kai mu wajensa.
Wai tsaya, abin da ban gane ba shine, wai kuna nufin kuna da gidan sauro a gidanku a aje ba tare da kuna ma 'ya'yanku amfani da shi ba?
Eh, likita, akwai gwaji nake yi ne. Ina gwadawa ne in tabbatar da ingancinsa.
Amma tsaya, gwaji har tsawon wane lokaci?
Wata 2 fa kenan, wata 2.
Bai karasa ba, ya dai doshi wata 2.
Kai, gwaji har tsawon wata 2? Kun bar sauro yana ta watan da 'ya'yanku, wai kuna nan wai ku kuna gwaji?
Wallahi laifin baban Salihu ne. Wallahi har Ummi sai da ta mishi magana akan wannan abu, amma sai ya dinga nuna mana ikon shi, baya bari mu yi komi akan abun.
Amma gaskiya baka kyauta ba. Baka san cewa yara sun fi kowa bukatan kariya daga cizon sauro ba? Ko baka san da haka ba? Yara ƙanana sun fi kowa saurin kamuwa da cutar cizon sauro akan mu manya, sannan kuma yana saurin kashe su fiye da mu manya. Ai bai kamata ka yi haka ba.
Ban sani ba ne, likita.
To amma yanzu tsaya ma tukuna. Wai shin gidan sauro guda nawa kuke da shi a aje a gidanku?
Eh, guda ɗaya ne.
Guda ɗaya?
Eh.
Kash. Kaga irin ta ai. Wai an ce muku dole kowane gida gidan sauro ɗaya kawai aka yadda sai amfani da shi?
To, ka san mu bakin abin ne, wai shine na fara samun guda ɗayan in fara gwadawa.
Yanzu ka san me nake so da kai?
A'a.
Ka roshin maza ka je pharmacy mu. Ka je ka saya ma kowane ɗanka gidan sauro, kuma ka tabbatar kuna amfani da shi a kulli yaumin. A duk lokacin da za su kwanta, ka tabbatar da an ɗaura gidan sauron nan kuma sun kwanta a ciki.
An gama, likita.
Kuma ka tabbatar cewa ko da za su tashi batun fitsari ko wani abu, sun lulluɓe jikinsu yadda sauro ba zai iya cizon su ba.
An gama, likita, insha Allahu za a yi haka. Kowa zai samu nasa.
Amma
Kaga su baban Salihu. Su baban Salihu an yi fim. Ka yi magana mana, inda a gida da kana nan kana nuna mana iya ikon da kaga dama.
To, to, sarkin tonan silili.
Amma gaskiya kun yi wasa da rayuwar 'ya'yanku. Gaskiya dai wannan abu bai yi daɗi ba, amma shawarar da zan baku shine ku tabbatar da cewa kun bi duka ƙa'idojin amfani da wannan maganin sauran. Kada ku bari ya zamto 'ya'yanku sun kamu da zazzaɓin cizon sauro, saboda yana saurin kashe yara, kai har manyan ma bai bari ba. Saboda haka dan Allah a kiyaye.
Insha Allahu za a yi haka.
Yawwa, maza garzaya ka je ka karɓa a wurin pharmacy.
Mun gode, likita, mun gode sosai.
Yawwa, ku yi sauri da Allah. Kash.
Haka suka sayo gidan sauro suka saka a duk wajen da su da 'ya'yansu suke bacci. Tun daga ranar, yaransu ba su sake kamuwa da zazzaɓin cizon sauro ba. To me kuka koya a wannan labari?
Na koyi cewa mutane suna kwana a gidan sauro saboda kar sauro ya cize su.
Yawwa, idan kuma gidan sauro guda ɗaya ne, wa ya kamata ya kwana a ciki?
Yara ne ya kamata su kwanta a ciki.
Domin me?
Domin yara sun fi saurin kamuwa da cututtuka.
Yawwa, ku tafa wa kanku.